Daddy Lola ya tsine wa Hassan Makeup kan faɗa da Kuluwa. "In ban auri Adam Zango ba, to wallahi zan haukace," cewar wata fans. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babbar magana fa Daddy Lola ya bayyana wasu maganganu inda ya tsine wa Hassan Makeup kan faɗa da Teemah Makamashi da yake yi. Daddy Lola dai ya bankaɗo asirin Hassan Makeup ɗin ne inda ya yi wasu maganganu da mutane da dama suka yi ta sharhi a kai. An tonawa Hassan Makeup asirin ne sakamakon irin maganganun banza da yake ta yi a kan Teemah Makamashi, wanda hakan ne bai ɓatawa mutane rai. Hassan Makeup dai tun bayan da suka rincaɓe rikici tsakanin shi da Teemah Makamashi, abubuwa suka ƙi daɗi. Ganin yadda Hassan Makeup ke fitowa social media yana ta zaginta tun ran da suka fara rikici har yau, Hassan Makeup ya ƙi ya huce, wanda hakan ne ya ja Daddy Lola ya masa wannan kitimurmura. To ma sauraro, ku sha kallo lafiya.
Babu tsinannu, babu gafalallu, babu la'anannu, babu 'yan satan kwana, babu 'yan zina kamar matan Najeriya da suke zuwa kasan comment ɗin Hassan Makeup suke yaba abin da yake ma Teemah Makamashi, ko suke cewa kar ka bari faɗa ya haɗa ka da Hassan Makeup, su je suna dariya, suna shewa, suna abin da ba shi ne ba. Babu la'anannu, babu tsinannu irin su. Baran fara da su tukunna. Amma ba na ganin laifin su, dukansu yawancin su karuwai ne, yan iska ne wanda ba su gaji tarbiyya ba daga gidansu, wanda dama babu kwata-kwata, an yadda su ne kamar shan da ba su da makiyaya, ba su tarbiyya ba, zero tarbiyya, zero kamun kai, zero sanin darajan kai. Babu la'anannu ire-iren su. Duk in kana neman wanda suka cika wa Hassan Makeup comment section, daga karuwai ne sai la'anannu wanda suka gudu suka bar gidan iyayen suka fita iskanci da bariki a duniya. Wawaye, 'ya'yan jakai marasa kishin kai. An ce ciwon ya mace na ya mace ne, oh, number one za a ji ku ciwon ya mace na ya mace ne, eh, a number one. Amma yaron nan ya kai wata da watanni, ko yarinyar nan ne zan ce, yarinyar nan ta kai wata da watanni tana ci ma yar uwarku mutunci, kuma kuna nan kuna tafi kuna haka kake bari fada ya daki da Hassan Makeup kake wani tsinannen Hassan Makeup ɗin, wannan wanda bai da amfani a duniya, wannan amma product ɗin, wannan wanda bai gane jinsin sa ba har yanzu, ko bata gane jinsin ta ba har yanzu zan ce, wannan wanda ba san ko daga ina ta fito, wannan dattin kazantan sharar, wannan bleaching ambassador ɗin, wannan dattin, wannan kazamar kaskantacciyar meka, wannan yar karuwan, wannan yar tsinanniya. Inda uwarsa ba la'ananniya bane, inda Allah bai tsine ma generation din uwar Hassan Makeup da uban shi ba, da bai feta da ita Hassan da Usainin ta dukansu yan daudu ba. Mekoki masu shafa foda, mekoki luku-luku. In ban da ku da rashin sanin darajar kai, ba inda ake ba mu Hassan daraja kamar yan Najeriya. Ku kuke ba mu Hassan daraja, wanda shi a garin sa na san da cewa datti suke kallon sa, kazanta suke kallon sa, tar suke masa, Allah wajen suke da irin wannan jinsin da yake da har yanzu bai gane jinsin sa ba. Amma ina matan Najeriya kun cika comment section ɗin Hassan, ina kallo, na blocking ɗin shi tun yaushe. Yau na shiga wani ghost account kawai na ga still har yanzu gana ga zakulwa. In ba dan ƙarya ba, wanda uwarsa bata ba su tarbiya ba, in ba dan tsinanniya, dan la'ananniya, dan gafalalliya ba, ka zage Tsakina da Rabiu su kake zagi dan macin uwarka, shege dan tsinanniya, dan la'ananniya banza, kwata-kwata bai san menene ba. Ina ku ina bin wanda ba san menene jinsinsu ba. Amma ko da kun bi son iskanci, kun bi son badala, saboda dukanku kun nace sai kun shiga wuta. Yan durin washe gula a nannu. Yan Nijar da suke yanzu kana taɓa ɗan Nijar ɗaya caza maka kaza kaza kaza, ko ka taɓa shi me maka kaza kaza kaza, har me ka an taɓa a garin sun ɗinka ayya ayya ar yar iskar da ba ta da amfani da sun san da cewa ta kashin ta ake ci. Hassan Makeup sun san da cewa ta kashin ta ake ci, sun fita suna hayya hayya. Ku kuma gafalallu yan durin uwa, kun je kawai kan kar ka bari faɗa yara kana duk comment da kuke da likes da kuke shi ke ƙara ingiza shi ke iskancin da yake yi. Wawaye kai wanda ba san darajar kansa ba, san darajar iyayensu ba, san darajar ina suka fito daga ba. Ƴaƴan datti, ƴaƴan shara, ƴaƴan ƙazanta kawai.
Jama'a, ina lokacin da Kuluwa ta yi bidiyon wannan, ta ce a tanwa ta Sharo kan ta Sharo kan ta ce ta hau suka hau lafin wannan, ta ce Sharo kan ta ce an ba shi tsaifan mata. To ku tsaya ku shiga bidiyo nan, yan fim sun maida mata martani kun mun daidai, kuma Hadiza Kabara kin mun daidai, gashi an maida mata, ku tsaya ku sun maida mata magana da daidai da wanda ta waɗi musu. Gashi na, ku tsaya ku saurara ku ji.
Karkaɗa kai kamar jaɓa a kudu ba ma dabbobin.
To Miss Packaging gani Hafsa, Miss Parish sai matar da ta kai ta kawo ta tumbatsa, wato mace mai capacity. Irin mu tsofaffin artist na kare kin kusa babu kama a aiki. Babu wanda isa ishiga ce zai yaga mu ko zai tsaga mu. Sai ka isa kin cika kin tumbatsa kin isa lallai kin isa shi ne za ki samu Miss Parish. In ba haka ba kuwa sai dai ki koma gefe.
Ke yanzu ana zanen mata yan fim sai ki sa bakin ki. Yan fim ce ke, yan wahala ce. Billahi allazi la ilaha illa fim abu wallahi TikTok yasa aka san ki. Shi ma dalilin Sadiya Haruna.
Wannan waɗanda kuka yi da ita shine sa aka san ki. In ba ka nan, uban waye zai san ki? Farin jini gare ki, bi gare ki. Allah na tuba azbar. Wai ta je ta buɗe wani shegen wani abu, wai decoration ko menene, wai ta buɗe gurin decoration. Kin isa? Wa zai ɗauki kanshi ya baki lalata mishi? Jahila tsidanna. Kun mun dare ta Hadiza Kabara, ashe kun yi mai da martani, ashe kun ji zai abin da ta yi muku na azani kaɗai zai kuma ta wuto ta muku shirwaye mai kaman wanka in ci uwarta. Wallahi Hadiza Kabara ta wuto ta muku in ci uwarta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wata masoyiyar Adam A. Zango, wato fans, ta ce in bata auri Adam A. Zango ba to za ta haukace kuma ba za ta taɓa yin aure ba. Lalle wannan abin da ya faru dai ya sa mutane da dama shiga cikin ruɗani, ganin yadda kowa ya san cewa Adam A. Zango yana da masoya, wanda har a aljanu akwai waɗannan masoya. To sai dai babban abin tambaya a nan shine ita wannan masoyar Adam A. Zangon, kowa in ya ganta sai ya ce ta yi tsohuwa, ai ta girme shi da sauran wasu maganganu, wanda hakan ne fa ya sa mutane da dama suka ce fa to lalle akwai matsala. Lalle irin waɗannan abubuwan na faruwa da jarumi. To sai dai kuma ana Adam A. Zango abun ya zama wani iri, ganin yadda waɗanda bai kamata a ce su ce suna son sa ba ma suna zuwa su ce suna son shi, wanda hakan ne fa ya ƙara tabbatarwa da cewa Adam A. Zango ya yi fice. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku.
Kawai ban tashi ji ba sai na ji kasan Adamu Zango ya yi aure, wanda tun tun ina son Adamu, ina zaman jiran shi. Shine kuma sai in ji kawai yayi aure ba sanarwa ba komai, ban sani ba. Amma da na ji yayi sai na ji zuciyata kamar za ta fashe. Shine na kasa daurewa, na ɗauko kafata na zo DI, na ce waye Anas? Na zo in ƙona taya a gare shi kuma in faɗi cewa A dole in yi zanga-zanga, tunda zanga-zanga ce ta ƙwace mun masoyi wanda ni nake son shi.
Sai ka ce zanga-zanga?
Kuma ban taɓa ganin Adamu ba sai dai a kwalba. Amma akan abubuwan da ake faɗa akan shi, a ce wannan shine, wannan shine, na ce to ni kuma in Allah da idan zan aure Adamu yau ya sake ni, ina son Adamu. Adamu kuma ko yayi aure, ai Allah ya halatta ai aure biyu, uku, huɗu. To ina nan ina jira, in kayi ɗaya ni ina jira in zama ta biyu. In kuma kayi biyu in zama ta uku, in kuma kayi uku in zama ta huɗu. Ina nan ina jiran ka. Kuma ko da wani ne ya fito yana so na, ba na son shi, ni dai Adamu Zango nake so.
To amma to akwai lokacin da kike ƙoƙarin ki gan shi ko ki neme shi?
Eh, a ko wasu shekaru na baya na iya ƙoƙari na da in samu in gan shi. Wata shekara a Gamji Gate da irin na ga tasiri Eh, da daɗewa na ga tasiri har na ɗauki Haidar lokacin ɗan shi Haidar yana ƙarami, na ɗora Haidar a ƙafana na riƙe shi, sai na ji tankar uban na riƙe.
Tun can da daɗewa.
Lokacin Sabiu Gidaje shi ya bani shi na riƙe. Ina riƙe, to riƙe wannan ɗan da na sai na ji tankan uban na riƙe, saboda ni masoyiyar shi ce ba ta wasa ba, kuma ina son shi tsakanina da Allah. Duk wata mace da za ta yaudari Adamu ta yi aure ta gudu ta tana tona mai asiri, to Adamu ya samu macen da in ya aura sai mutu raba.
To lokacin da kika ji ya yi hatsarin nan, ya kika ji?
Wallahi na ji kamar in mutu. Na yi kuka, na zubar da hawayena, na kuma yi sallah, na roki Allah ya ba masoyina lafiya. Allah Ubangiji ya tsallakar da shi, Allah ya kare shi daga sharrin makiya. Kanin mahaifiyata sai da ya je duban shi a asibiti. Ni kuma lokacin ina nan Kaduna, na ce mai to ga masoyina wane yayi hatsari, kawuna ka je ka duba shi. Ya je ya duba shi, kuma sunan kanin mahaifiyar na da ya zo duban shi Muhammadu, zai gan shi wani dogo ne, yana da duhun fata. To kanin mahaifiyata ne, dan har mahaifiyata ma lokacin tana Kano, na ce mama in kina da lokaci ku je ku duba Adamu, ko da bai gane su waye ba, ni dai ka je ku je ku duba mun shi.
To ba gashi ana ta labari yanzu ya riga ya aure ba?
Kuma irin ni da na ji labarin ya yi aure, abin na yi farin ciki kuma, amma abin ya ɗan yi min ciwo.
Wani farin ciki kika yi kuma me miki
Farin cikin da na yi da ya yi aure, da ake cewa ya ce ba zai yi aure ba saboda inda yake samun ciwon kai ga mata. Na ce ya Adamu zai yi haka? Musulmi ne shi kuma yana da sanin shi na Alkur'ani, ba wai jahili ba ne shi. Babu yanda za a yanke tsammanin cewa ba zai ƙara yin aure ba saboda yana ɗaukan zafin kai na mata. Jarabtar shi ce, kaddarar shi ce ta zo mai da haka. Amma kuma duk da hakan da na ji yayi din, gaskiya tsakanin da Allah na yi murna kuma na yi baƙin ciki. Baƙin cikin da ba ni ba ce.
To yanzu a iya cewa yanzu da a ce zai aure ki, kin shirin zama da shi da kula da shi da kula da sauran ƴan uwan?
Daram dam kuwa. Zan kuma zauna da shi tsakani da Allah, ko da daɗi ko da wuya zan zauna, sai dai mutuwa ta fidda ni a hannun shi.
To yanzu gashi yana kallon mu, wani sako zaki tura mashi?
Sakon da zan tura mai, ni dai masoyiyar shi ce kuma mai son shi ta har abada. Kuma a kullum ina mai addu'ar Allah ya tsare shi daga tsarewar shi, Allah ya kare shi da karewarsa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya sa ya fi haka. Kuma Adamu, ina nan ina jiran ka a matsayina na wadda take jiran ta aure ka.
To ba kina fa da masoya kamar waɗanda za su aure ko ba wanda yake zo?
Duk ba wanda ya mun a kan masoyan da suke zuwa ma suna tafiya, har shari'a mun an ce aljani ne ya aure ni. Ni ba aljanin da ya aure ni. Aljanin da ya aure ni makauniyar soyayya nake yi.
Ta jarumi Adam.
Eh, ta jarumi Adam. Makauniyar soyayya ce kawai, ni ba aljanin da ya aure ni. An sha a karɓi kuɗin gaisuwa a kaina, an sha a karɓi sadaki a kaina.
Magana ta ki a ce wai aljani, ni babu aljani, babban aljani na, babban masoyi na Adamu.
Yanzu ko yaushe zaki iya jiran shi, ko akwai lokacin da kike jira?
Ina nan ina jiran shi, ko yau ya je wannan abun, gobe ya ce ya fito, a shirye nake dan aure shi.
To in an samu jinkiri bai ce a fito ba, zaki ƙara jira har sai ya kai?
Zan jira shi. Zan jira shi, in kuma ta Allah ta kasance a kaina, to na mutu da soyayyar shi. Sai in ce Allah ya haɗa mu a kiyama.
Yanzu dai ni dai na fita kenan, yanzu kin tura saƙo ki.
Na tura saƙo da jarumi na Adam A Zango ya dube ni kuma ya min kallo na so, ya kalle ni da idan rahama. Ni fa ba 'yar wata bace, marainiya ce kuma talaka ce. Mu huɗu uwan mu ta haifa, yayye na uku duk sun mutu, ni kaɗai na rage. Kuma ni mai soyayyar Adamu ce har abada, ina jiran ka, Adamu.
To muna godiya, malama. Allah ya sa a dace.
Saka da alheri,
Amin, amin.